To, madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u Duniya, Asma'un can haka, Asma'un ya kasai, Asma'un Bunkura, Asma'un Kura, Asma'un Garin Malam, Asma'un Challawa ce ta ƙara dawowa domin ci gaba da tattaunawa tare da bazawara 'yar gatan miji, wadda muke jin labarinta yana ta hautsinawa in yi nan da mu sai ya dawo nan da mu. To mu dai mabiya ne kuma masu sauraro. A shirin da ya gabata lokaci ya cin mana, inda kamfani muka ji mai gidan naki ya koma kamfanin auduga kamar yadda ke faɗa yana aiki, kuma kika shirya takanas kika tafi wannan kamfanin domin samun abokin shi don ku tattauna. To, tunda yanzu muna tattaunawa da ke, ki wace tattaunawa kuka yi da shi?
To, da lokacin kin ga na je na sami, na je kamfanin nan, sai na tura wani yaro haka ciki, sai na ce ya kira mun wani, tunda na san sunan abokin. Da ya je ya kirawo shi ya fito, a'a wace ce? Sai nake ce mishi ai ni ce kaza matar wani. Sai ya ce ya aka yi? Sai na ce don Allah gurin ka na zo. Menene? Sai nake ce masa mu samu guri. Sai ya ce to haka irin, sai ya fito daga cikin gurin, sai muka zauna ta bakin ƙofa daga waje. Ina tsuguna haka sai nake karanta masa cewar gashi gashi abin da shi abokinsa yake faɗa, ya ce so yake yi in samu ciki ya gudu ya banni. To saboda haka dan Allah ka saka shi ya ban takarda. Kin ga an ta sama a auren rakin nan nawa gaba ɗaya na baya ban taɓa cewa a sake ni ba. Amma akan wannan gaskiya ni na nemi saki. Sai na ce ya bani, ya ce masa mu rabu. Haka kika ga yafi, na ce yafi in samu ciki ya gudu, ina na ga danginsa, wa na sani nashi.
Da ɗaba ganganci irin naku.
Sai ya ce gaskiya ne. Sai ya ce to shi kuma kamar irin ko jikinsa ne ya bashi haka, sai irin gashi ya fito. Yana fitowa sai ya ganni a zaune. Sai irin ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, dai mu dai muna maganar mu, ni dai ban fasa gaya masa abin da zan gaya masa ba. Sai kuma ya zo ya tsaya. Menene? Me ya kawo ki nan gurin? Me ya haɗi na da ke? Mun haihu da ke ne? Ko akwai ciki na a jikinki? Me nawa tare da ke? Eh, babu komai ko? Sai na ce babu abin da ya kawo ni nan gun, kawai saki nake buƙata a gurinka. Saki ko? Shi kike buƙata? To shi kenan, yanzu yanzu nan, yanzu yanzu nan zan miki shi, yanzu yanzu nan zan miki shi. Sai na ce to kamar eh. Shi kuma wancan aboki nasa sai ke ce a'a, a'a, habawa ne, kar kai haka, kar kai saki, ai sulhu ake buƙata a yi. Sai na ce rabu da shi, ni ba sulhu nake buƙata ba, saki nake so. To na sake ki saki ɗaya. Sai na ce Allah ya maka albarka, Allah ya ji kan mahaifan, na ƙara ɗaya.
Da kika yadda ya ji kan mahaifansa sai ƙara ɗaya.
Dare a ɗaya sai na ce masa kai, amma Ubangiji ya biya ka da gidan aljanna Firdausi. Sai na ce wane? Sai ya ce na'am. Na kira wannan aboki nasa. Sai na ce wane? Sai ya ce na'am. Sai na ce dama ina son gaya maka, kai hattara da wani. Saboda ya ce zaman gurin mai kosai da kuke yi, zama kuke yi kallon kaza da kallon kaza.
Wato ba za ki tafi ba sai kin kunna mai wuta shi ba.
Eh, kallon kaza. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kuma wane ƙarya take mun aushar zaki, to na ƙara, na sake ki, na sake ki, na sake, irin da yana ta fita sai da ya kai bakwai.
Bakwai saki?
Eh.
Bayan an yi uku.
Eh, sai ni kuma na rankaɗa mishi buɗa.
A gurin.
A gurin.
Inna lillahi.
Ina rankaɗa mishi buɗan nan dama na juya. Na ce wane? Ya ce na ce Allah ya biya ka da gidan aljanna. Kawai na juya. Na yi tafiya ta. Da na je kuma, na je na share gida. Na zauna ne girki na. Tunda ina da kayan abinci. Na je dai girki na, na nemi guri na zauna. Ban tafi ba. Sai gashi ya dawo da magarba. Ashe an tasa wawo idan maza suka saki su ma suna shiga yanayi.
A'a, kowa ma ne ai.
Ai sai a ranar.
Kika gane?
Wallahi na yi farin ciki, na yi farin ciki a wannan ranar an tasa wawo.
Ai ba To ba abu biyu ne suka haɗa ba, kin zata mace ce kawai ta damu da
Ni na ɗauka mace ce kawai take shiga wannan yanayin.
Ai namiji ma ya fi son mace, ya fi kishin mace. Dan haka lokacin da aka raba kuma ba Allah yana sako mutum ba, musamman ke da aka miki har bakwai ma daga aka tsallaka aka miki ƙarin huɗu.
Wallahi ta sama ba a taɓa yi min saki na shiga farin ciki irin wannan ranar ba wallahi.
Allah. Duk wanda aka miki kina jin ɗaci.
Habba, ina jin ɗaci, ina yin kuka.
Amma nan ba
Amma wannan farin ciki ne a tare da ni.
Kina zuba girki.
Ina zuba girki na. Na gama girki na. Na kwashe abuna na kai ɗaki na ajiye.
To fa.
Ana magariba sai gashi. Yana shigowa, ya shigo bikin gada ba sallama sai yake yi ba. Ina zauna a tsakar gidan ya shigo. Yana shigowa kawai sai na tashi sai na tafi ɗaki abuna. Ina shiga ɗaki sai irin na ɗan turo ƙofa.
Ya tsaya a ƙofar gida, ni a ƙofar tsakar gidan yana tsaye, ni kuma irin yar bula ɗin nan ta bakin ƙofa, sai na tsaya a gurin ina leƙen shi in ga ya zai yi.
Ɗaki. Kika leƙo.
Yana tsaye, ya juya can, ya juya can, ya juya can, ya kwafa, ya juya, ya juya, ya kwafa can. Sai na ga ya taho da sauri, ya taho ɗaki. Kafin ya ƙara so kawai sai na koma kan gado, sai na zauna. Ina zaunawa a gefen gado sai ya shiga. Sai na ce, waye? Ni ne. Me ka zo yi to nan ɗakin? Buɗe, magana zan yi.
To.
Sai ya turo ƙofar. Ina turo ƙofa sai ya zo zai zauna a gefen gado. Sai na ce, a'a, ba a nan ba, ai kuma yanzu nan ya fi ƙarfinka.
Ya gama kwanciyarsa, ya gama zamansa, ya sa deadline ya yi.
Na ce ai na ce ai nan kuma ya fi ƙarfinka banda abinka. Ya za a yi kuma ka zo nan ka zauna? Ai ba nan ba, sai dai ƙasa. Na ce, a to ƙasan ma na naɗe leda ta fa.
Sai dai daddagar ya ƙasa.
Sai ya nemi guri ya zauna.
A ƙasan.
Eh, ke yanzu haka da kika yi, dan Allah kin zaɓa mana abin da ya kamata kenan. Sai na ce shi yafi. Ni haka Ubangiji ya sa shi ne mafi alkhairi a gurina.
Kin tuna masa dukan da aka ce ne yake?
Na gaya masa. Sai nake faɗa wannan aboki nasa, sai nake gaya masa cewar ai har yarinya ta yana duka. Idan na fita yana dukanta kuma yana zargina. Ga yanda yake faɗa, yana cewa wannan yaro ma yana shiga ɗakunan mutane. To ni ba da ban taɓa gani ba. Ya yi masa shari. To kin ga duk na faɗa masa duk dai wannan abu shi ya ruruta masa wuta har ya yi wannan saki. Da kuma kin ga wannan murna da ya ga na yi, sai ya ƙara sakin, ya kuma ya kuma. To yanzu kenan ya kike gani? Me za a yi a ciki? Me yasa kika zauna baki tafi ba? Sai da ce, to me ya ruwanka da tafiya? Gidanka ne nan? A'a, ba gidana ba ne, amma dai ai dole zan ce gidana ne tunda ni na kama haya. Na ce to kuɗin haya bai ƙare ba, zan tsaya in cinye kuɗin.
Taɓija.
Sai ya ce ki tsaya ki cinye kuɗi saboda ke kika biya mun? To wallahi zan je gidanku in faɗa in ce na sake ki kuma kin ƙi tafiya. Na ce tab, ashe ka tabbata mara kai.
Kika ce min.
Eh, na ce saboda tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin namijin da ya saki matarsa ba ta tafi ba ya je gidan iyayenta ya faɗa.
Abu ki taɓa gani ba?
Ban taɓa gani ba ta saba.
Gaskiya ni na gani.
Na ce amma au kai yanzu kai da kanka zaka je?
Ni na ga wani tijara. Sha ya ce ma zuwa ya ma da motar ɗauko kaya. Ya je ya faka a gidan babanninta.
A kwashe kayanta.
Ya yi sallama da mahaifiyarta suka gaisa rimi-rimi kaza kaza, aka kawo masa ruwa ya sha. Ana ta ƙoƙarin ya shigo tunda an saba shiga da suruki cikin gida, aka ce ka shigo mana, sai ya ce a'a, da Allah yana so.
Eh.
Da Allah ga mota nan.
A kwashe kayan nan.
Da Allah yana so a haɗa shi da ƙannan matarsa.
Su je su kwashe kayan.
Za a kwashe kayan. Sai ta ce tashi za ku yi, ce a'a. Allah ne ya kaddara rabo mu mun rabu, na ce ta to ta ce sai ta zaman idda. Ni kuma bana buƙatan ma ta zauna min a gida, dan Allah dan Annabi hajiya a zo a kwashe mata.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ita wannan matar da ke gamta ce abu mafi tashin hankali da aka taɓa mata a rayuwarta kenan. Shi za na ce miki ni na gani.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lalle dai kam kin gani. To ni kan ban taba gani ba an ta sama'u. Na ce ka tabbata mahaukaci. To kin ga sai ya ce to shikenan ya haƙura ya fasa zuwa. To yanzu ya za a yi? Na ce kai ko saki ɗaya kamun ba zan koma ba. Bare kai ana saki ɗaya ma kai bakwai kai.
Kada ƙari.
Eh, na ce kai fa bakwai kai.
Hassada.
Kai ba uku ba ma fa bakwai fa kai fa. In na ce bakwai nan kyalkyale mishi da dariya. To eh, to yanzu me kika dafa?
Bayan ya fita yayi na ƙa'ida.
Na ce dawa.
Lala.
Yanzu kuma ai dai ka je ka ci agun mai kosai.
Kai kallo.
Eh, na ce ka tafi kuma ka je ka ci agun mai kosai. Ai kuma yanzu abincin gidan nan kuma ai ina ai ya zama haramiyar kan nasa ne.
Amma shi ya kawo?
Shi ya kawo ni. Ai na ce ai ya zama haramiyar ka, dan Allah. Dan annabi ki taimaka min tunda kin yi girki ki bani in ci. Sai na zuba masa, na ce amma ba a ɗakin nan ba. Eh, a tsakar gida zan je in ci. Na zuba masa ya tafi tsakar gida ya je ya ci.
Kai.
Da ya je ya cin nan yana gama cin abincin nan sai ya tashi sai ya fita. Akwai rumfa a ƙofar gidan ta gefe. Sai ya je ya rufe ya riƙe karfan rumfan nan. Ni kuma kin ga in ya tafi sai in tafi da gudu. Sai in je in dinga leƙa shi ta irin tsakiyar ƙofa. Ina kallo shi in ga yanda yake yi. Na dawo na dinga nazarin au dama maza ma suna shiga yanayi. Dama suna shiga yanayi, amma dai an ta sama idan mutum ba shi da mata ne yake shiga wannan yanayin ko?
Musamman aka yi ukun nan? Wallah ko yana da mata ko wace ba da irin darajar ta ba da kuma irin mutuncinta da irin baya ƙaunarki ya aure ki.
Ya rasa
A in dai aka yi saki kowace irin mace ce dole sai an samu matsala haka, musamman na irin nakun da aka yi guda har bakwai har da gyara.
Ya rasa inda zai yi. He, bakwai da ƙari ala koro. Ala koro ya ƙara ai.
Kai.
To, kin gani? To na zo in na leƙa shin nan in dawo da gudu in na ga zai taho. Sai da dare yayi. Ya rasa gurin kwanciya.
Kai ki ba shi fulo da tabarma.
Na hau kan gado. Na fara bacci na. Na turo ƙofa. Shi kuma yana tsakar gida ya rasa ya irin zaunawa haka ya haɗa kansa da gwiwa. Ya zauna can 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 dai kawai ni dai bacci ya fara irin shu ya ɗauke ni nan sai na ji banko ƙofarsa sai na tashi na zauna. Me ka shigo yi a cikin ɗakin nan kuma? Wai a nan zan kwana. Na ce a ina?
Saki bakwai ne ba tsakani na da kai.
A tsakar daren ma kika tana masa.
Saki bakwai ne ba tsakanina da kai, amma zaka zo ka ce zaka kwana anan. Ya ce wallahi anan zai kwana. Ce to wallahi ba a gado ba. Na yadda ba zan kwanta a gado ba, amma ki taimaka min in kwanta a nan gun, dan Allah ki taimaka min. Sai na wullo masa tabarma irin daga gefen gadon, sai na zaro tabarma sai na wullo mishi, sai ya shimfiɗa ya kwanta, ya dinga bige-bigen sauro. Na ki bashi net. Na ce ai zai gane amfani na tun daga ranar. Sauro ko ya mai aiki a ranar.
Ke kina cikin net
Ina cikin net abuna a gado a huce.
a gado.
Aka yi asuba, ana yin sallar, ana yin asalatu, sai ya fita masallaci. Tunda ya fita bai dawo ba, sai da wani daren ya zo. Da wani daren ya zo ni kuma sai na sa sakata. Sai na ce ba zai kwan a ɗakin ba. To wai ke ba ki tashi ki tafi gidanku ba? Eh, na ce ba zan tafi gidanmu ba. In tafi in bar maka kayana ka balle ƙofar ɗakin ka kwashe kayan ka gudu? Kai da kace jira kake in samu ciki ka gudu ka banni? To idan kana munna baka samu ciki, ban samu ciki ka gudu ka banni ba, to kaya zaka kwashe ka gudu. Kin ga a lokacin ina da freezer, ina da keken ɗinki. Ba da gudu zai kwashe min ba?
Ga kayan su gado.
Ga kayan su gado. Sai na ce to ba abin da zan bari a cikin ɗakin nan, kafa ta kafar kayana. Idan har ka ga na tafi, to kayana ne za su tafi. Amma ina nan, to kayana na nan. To ai sai ki ta zama ranar kawai sai na sa sakata da daddare. Sai na irin kayansa irin buhun bako ɗin nan, sai na kwashe kayansa gaba ɗaya na zuba a cikin buhun bako ɗin nan na ɗora akan bishiyan nan.
To.
In ya zo zai gansu. Da ya dawo ya gansu, ina kallo shi ta window. Da ya dawo ya gansu ya ɗauko babbar riga a cikin kayan ya baza a kan wata 'yar ƙanƙanuwar tabarma a tsakar gidan. Ya shimfiɗa, ya kwanta, ya yi baccinsa. Kwana na 9 a gidan.
A haka yake kwanciya.
A haka yake kwanciya. Kwana 8 ɗin nan duk a tsakar gida ya yi shi. Sai ya siyo maganin sauro ya saksaka a gefe-gefe. Sai ya kwanta. Kin gani ina ɗaki, shi ya dawo yana tsakar gida.
Yana miki gadi.
Yana lalle kan yana gadi. To, kin ga ya zo da na tashi zan kwashe kayana. Sai na nemo a kori kura. Da to amma da na tashi zan kwashe kayan nawa unguwar ban san masu mota ba wai. Ban san masu mota ba sai yake cewa wai ai ƙarshen ta ma tsohon mijina yana zuwa gidana.
Ya ce?
Ya ce.
Bayan aure ya rabu?
Bayan aure ya rabu.
A yaushe ku samu damar magana?
To, ni kuma tun da ma muka yi auren gaskiya.
Magana ya miki ya ce kaza kaza?
Ko ɗaya, to ai ni tun da ma ne auren a unguwar kin ga kusan unguwa ɗaya ne amma tsakanin sunayen unguwannin ma akwai bambanci amma dai da ɗan tazara amma dai duk unguwar ce amma kin gane kowace unguwa za ki ga da sunanta.
Nufi na yaushe ya gaya miki hakan?
A lokacin bayan auren ya mutu.
Kun yi magana ne wani sa'in sa ya ce miki? Har ya fito miki da wannan zancen cewa tsohon mijin nan.
Eh, saboda na gaya masa cewar ai zai je gurin mai ƙosai.
Oke, shi ke kuma sai hankaɗo miki wancan zance.
Yauwa ni kuma sai yake gaya min cewar ai ƙarshen ta ma tsohon mijina na zuwa. Sai nake gaya masa cewar tsohon mijina mai zuzo yayi. Idan har tsohon mijina na ce kai bari ka ji in gaya maka. Ban taɓa auren mijin da na tsana irin ka ba. Ban taɓa auren mijin da bai san meye rayuwa ba irin ka. Kana da ilimin addini amma bai amfana maka komai ba. Na karanta mishi. To ni kuma haushin wannan isa da na tashi neman mota sai na hau abin hawa sai na je gurin wannan tsohon mijin nawa. Sai na same shi sai na ce ya samo min mota.
Shi tsohon mijin.
Shi tsohon mijina.
Wanda kika fito daga baya?
Wanda na fito daga gidansa wanda baya ci da ni.
Tsohon yunwa.
Eh. Sai ya ce min a ina sai na ce mishi a inda ake samuwa wace irin mota sai na ce mishi a kori kura me zaki da ita sai na ce mishi kayana zan kwashe. Me ya faru? Sai na ce mishi auren ya mutu.
To.
Aure ya mutu sai na ce masa yi sai ce to me ya faru? Sai na ce babu. Ya ce to Allah ya sa anguli ce za ta da gidanta da tsamiya.
Da har lokacin ba shi da mata?
Matarsa ta dawo.
A lokacin.
Eh, matarsa ta dawo a lokacin. Kin ga sai gashi kuwa ya kawo min irin katon a kuran nan.
Shi zai biya?
A'a.
Tunda tun dama dama.
Ai kin gani ban san a ina zan samo mota ba, shi sai ya je ya nemo min. Sai gashi sun zo tare da mai mota. Na kwatanta masa gida ya zo. Suka zo. Aka kawo mota. Da aka kawo mota, kin ga na zo ina kwashe kayana sai ya je ya ɗauko wani abokin shi. Wani kamar ɗan garin su ne haka. Sai ya zo sai ya kawo shi wai ya bani haƙuri. Da ya zo sai yake ce min wai in yi haƙuri ya za in kwashe kaya gashi an zo ana kwasa kaya ana waye sai na ce mishi to a'a. Na ce to ai haƙuri ya ƙare. Shin wai kai ka san saki nawa yayi kuwa? Ya ce na ce to 7.
Ce bakwai kuma, ke kin taɓa ganin an yi saki bakwai? Nace to shi yayi, shi bakwai yayi, shi ana uku, shi ya ƙara huɗu akai. To ai ba batun mu zo mu baki haƙuri. Nace to gaya masa dai, ko saki ɗaya ba zan koma ba. To shi ma sai yake ce min ai baki san halinsa ba ne dama tuntuni, da kin san halinsa da baki aure shi ba.
In ji abokin? Shi da aka ɗauko ya ba da haƙuri?
In ji shi ma wannan Eh, in ji shi ma wannan aboki.
Amma ba a gabansa ba.
A gabansa.
A gabansa shi ya faɗa.
A gabansa ya gaya masa. Ya ce ai bata san halin shi ba, da ta san halin da ke su biyu suka zo. Ya ce ai bata san halinsa ba, da ta san halinsa da bata, da ya ce da ba a guri na yake suyar kifi ba. Me yasa ya daina? Ya ce abin da yasa ya daina saboda shi in dai zaka ce masa yau ina kaza ko kuma me yake, ya ce to sai kurin yi faɗa. Za ku rabu dole. Kuma shi burinsa kawai sai ya karya maka sana'a. Ya ce kuma shi da kika gan shi idan zai taɓa naira miliyan to kafin ta kai wani lokaci ta lalace. Ya ce gaskiya shi kaman yana da abin lalata kuɗi.
Rariyar hannu ake cewa ko menene ne
Yauwa, ya ce shi gaskiya duk abin da zai taɓa sai ya lalace.
Mm.
Kawai ki je ki addu'a Allah ya sa haka ce tafi alkhairi, kwashe kayanki. Na tattare kayana gaba ɗaya. Na kwashe na saka a mota. Na tafi.
Gida. Duk ba su sani ba sai da kin tafi da kaya.
Na tafi gida. Duk ba su sani ba. To kuma amma a lokacin dama na riga na zo na yi wa da na zo gida na kulle gida da rana.
Mm.
Kafin in taho na zo gida na faɗa cewar gashi mun rabu, na gaya wa yayyena.
Mm.
Amma ita mamanmu bata sani ba.
Mm.
Sai nake gaya mata cewar za mu yi tafiya.
Mm.
Ina za ku je? Sai nake gaya mata garin da za mu je. Sai na ce mata wani gari za mu je, sai na gaya mata sunan garin.
Mm.
Sai ta ce to Allah ya kai ku lafiya. Na ce mata amin. Irin dai jikinta ashe irin ya bata kai, ita ma fa abin nan baya mata daɗi.
Mm.
Sai na zo na tattaro kaya na kawo su gida. Sai na ce abin da yasa na kawo saboda gidan, kin ga gidan ba wani security ne da shi ba, kan na je a shiga a haura a kwashe min kaya. Ta ce eh. Ta ce to zuba sa a ɗakin nan ki rufe. Na ce to akwai wani ɗaki empty.
Mm.
Sai na zuba kaya na rufe a ɗaki. Daga nan kawai sai na tafi gidan yayanmu.
Mm.
Babban yayanmu, sai na koma gidanta.
Na gane.
Kawai kin ga ita maman bata san aure ya mutu ba, amma ƴan uwana sun san aure ya mutu.
Mm.
Sai na tafi gidan wannan yaya tamu, sai na je na zauna a gidanta. So na je na zauna a gidan nata, sai na ce ma kawai bari in nemi aiki.
Mm.
Irin aiki na gida.
Mm.
Sai na nemi aiki kawai sai na tafi. Na je na yi wata 8 a gidan aikin nan.
Mamanku duk da haka a aure ake?
Ita mamanmu na tafi gidan aikin nan na yi wata 1.
Mm.
Sai kawai wata rana haka ina bacci sai na yi mafarkin maman nan namu wai ciwon ta ya tashi ta rasu.
Mm. Mm, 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 mm.
Washe gari da safe sai na rasa me yake min daɗi.
Mm.
Sai nake gaya ita wannan uwar ɗaki nawa, sai nake ce mata kai gaskiya wancan dan Allah ki taimaka min ya akai. Sai nace mata gida zani. Menene? Sai nake gaya mata cewar ai mama bata san na taho ba. A tunaninta ina wani gari kaza.
Mm. Mm.
Shi yasa nake son in je in fahimtar da ita. Sai ta ce me yasa baki gaya mata gaskiya ba? Sai na ce wai kar hankalinta ya tashi.
Mm.
Kin ga auren da kin abin yayi yawa. Sai ta ce to ba kaddara ba ce, ki je ki gaya mata. Na ce to ta bani kuɗin mota. Kafin in taho sai na kira yayyena guda biyu, na kira mace na kira namiji, sai nake gaya musu.
Mm.
Sai na ce amma zan zo. Gaskiya mu je amma fa su raka ni. Ba zan iya zuwa ni kaɗai ba.
Mm.
In gaya mata ta yi haƙuri. Sai suka ce to. To shi ɗayan namijin na taho sai yake gaya min cewar ai baya nan ya tafi gurin aiki, in je gurin ita wannan ɗaya yayatawa macen.
Mm.
Sai na je gurin ta na same ta, sai ta kai ni. Muka je muna zuwa sai take gaya mata cewar wance ta ce na min. Abin da ya sa wance ta zo yanzu. Kin ji kin ji kin ji abin da yake faruwa. Auren nan fa ya riga ya mutu. Amma yanzu tana unguwa kaza tana aiki, da gidan wance ta tafi. To amma yanzu daga gidan wancan sai ta samu aiki kawai sai ta tafi can. Sai ta je ta zauna take yin aiki. Ki yi haƙuri. Ta ce dama jikina ya daɗe yana bani cewar gaskiya auren nan babu shi.
Mm. Mm.
To ki yi haƙuri. Wata ran sai labari. Na ce mata ita ma ta yafe mu.
Mm.
Sai ta ce ba komai. Shikenan daga nan na tashi na koma gidan aiki na. To na yi wata 8 a gidan aikin nan.
Mm.
Dan ganganci irin nawa.
To.
Dan ni da kaina zan ce ganganci na yi an tasa mawo.
Ba ƙaddara ba?
Gaskiya ganganci na yi an tasa mawo. Rabon mu koma mu ƙara ƙarƙarewa. Sai na koma gidan wannan tsohon miji nawa wannan da na fita daga gidansa wanda baya bani abinci.
To ya aka yi ku koma ganin ke tunda ba guri ɗaya ba?
Ba gani na yi ba.
Ya aka yi?
Ni dai gidan yayata ya je.
To.
Da ya je gidan yayata sai yake gaya mata cewar shi ba shi da matar da ta wuce ni. Shi fa yana sona.
Tunda dama ai shi kin ce ki ba wanda kika so irinsa.
Gaskiya.
Mm.
Sai take cewa shi fa yana, yake ce mata ita shi fa yana sona ba kaɗan ba. Dan Allah wance ki taimaka mun wance ta dawo. Sai ta ce to ai kaga halin rayuwar ce da kuka zauna abin ne. Sai ce Allah wance tana sona, in kika gaya mata za ta dawo. Sai ta ce ka je ka mata magana da kanka. To dai ban sani ba, ita dai gaskiya ba ita ta bashi namban wayata ba. Sai gashi ya kira ni a waya, tunda asalin layi na ni ban canza ba. Sai gashi ya kira ni a waya. To dai muna waya da shi, muna waya da shi, dan Allah ki dawo wance aike ce rayuwata, in ban zauna da ke ba kin san dai maza dai da iya rarrashi. Kin wallahi wancan in ba ke ba ba zan iya zama da mace ba, zan yi mene ba, ke ce kaza na, ke ce waye, ki kula da ni, ki kula min da ƴaƴana. Sai na ce masa to shikenan, yanzu yaushe ka shirya za mu yi komai?
To yanzu kuma lokaci ya shirya mana mu ma. Ma sauraro mu haɗa shiri na gaba.